Har yanzu ana ci gaba da tsokaci da kuma tattaunawa akan dambarwar Nafisa Abdullahi kan maganganun da ta yi akan abin da ya shafi aure. Yayin da mafi rinjayen mutane suka ga beken Nafisa kan waɗannan maganganu ta yi, domin a ganin su kamar wani fito na fito take yi da wani batu da ya shafi addinin Musulunci. Wasu kuwa na ganin to menene ma abin ɗaga jijiyan wuya akan wannan batu? Ra'ayinta kawai ta faɗa akan batun da ya shafi aure, kuma a ƙashin kanta ba ta tilasta ma kowa ko kuma ta ce kowa lallai ya bi ra'ayinta ba. Batun nata ya ja hankali sosai, har ta malaman addini suka riƙa tsokaci a kai, mafiya yawansu sun caccake ta. To amma akwai wata magana da Aminu Ibrahim Daurawa ya yi a kan batun da ya shafi aure, wanda a ƙarshen bidiyon nan za ku ji.
Ne da lalacewa. Haka ne ko ba haka ba? Mu dawo a cikin Kannywood, mu ɗauki Rahama Sadau da yake ta fi ki albarka, ta fi ki matsayi ma a duniyar fim. Ta je ta har Hollywood na Amerika, ta je Bollywood na India, har an yi fim da ita na Indiyanci ma tana ji. Ta fi ki iya turanci, kuma ta fi ki kyau, kuma ta yi aure. Allahumma amin. A ƙarshe abin da zan rufe da shi, idan muka ɗauki irin Hadiza Gabon, ai ka gabata da miji, amma ka dubi duk interview da ake da ita, in an ce me yasa baki aure ba, yadda shi ai shi aure lokaci ne, in Allah kawo zan yi. Kaga mai hankali kenan, ba ke ba mahaukaciya. Wani na sani ta zagi aure, ta wulaƙanta aure, Hausawa ba su waye ba, Hausawa gidadawa ne. Ita mummuna da ta ba gidajiya, ba wanda ma zai aure ta. Kuma haka za ki lalace, ki tsufa, a daina amfani da ke a fim, ki koma kina sai da goro da sigari. Ba ma miki wannan fatan, Allah shirye ki, amma in kin ci gaba da zagin addini, wallahi ƙarshen ki kenan. Ba wanda ya taɓa musulunci ya gama lafiya, babu shi a duniya. Muna miki nasiha, ki ji tsoron Allah. In baki ji tsoron Allah ba, duniya za ta miki ladabi. Mun yi wannan maganar saboda maganar da ta ya taɓa hadisan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Duk wanda yake goyon bayan ta kuma ga fili ga mai doki, amma duk wanda ya taɓa addinin mu sai mun taɓa shi, kowane ne. Allah ta'ala, in ba an yi auren ba za a haife ta, amma ba ta da mafaɗi ne yayi. Babanta da mamanta duk sun rasu, ke sa take ta, amma fa tana bin umarnin darakta, kar ku manta. Darakta zai ce tashi, zauna, ki ɓata rai, ki hawaye, duk za ta yi. Amma miji ne bauta ne, wahala, kaza kaza kaza, a ɓata tarbiyyar yara, a ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu.
A wani gefe na wannan batu ɗin kuwa, wannan batu nata har yana so ya shafi wannan fim ɗin nan da ya fi kowane fim trending a yanzu haka, fim ɗin Ƙaddara, wanda Nafisa Abdullahi take jaruma a ciki.
Fim ɗin ma da ake yin shi wannan Ƙaddara ɗin nan, wallahi akwai alamar tambaya akan shi. Ni ban ma yadda Abdul Ahmad ne mai fim ɗin nan ba. Dalilin da gaskiya, Nafisa Abdullahi, za mu iya cewa kin yi matuƙar babba asara. Dalilin da yasa na ce kin yi asara, dalilai ne guda biyu zuwa uku. Yanzu duk iskancin da yake gabatar da shi a doron duniya, ki rasa inda zaki sauke wannan iskanci sai akan addinin Musulunci. Fito na fito zaki da addinin Musulunci. Ki rasa me zaki kalubalanta sai addinin Musulunci. Kina maganganu me yasa za a yi aure, me yasa za a haihu, me yasa za a yi kaza. Duka maganganunki sun nuna cewa ke addinin Musulunci da shi kike adawa. Ko ki fito ki ce kin kafirta ne, ba za ki fito ki kafirta ba. To ko kwangila kika anso ke wannan fim ɗin ma da ake yin shi wannan Ƙaddara ɗin nan, wallahi akwai alamar tambaya akan shi. Ni ban ma yadda Abdul Ahmad ne mai fim ɗin nan ba. Dalilin da yasa, abubuwan da yake cikin zuciyarki shi kuka ɗauko ka kawo mana a matsayin fim, al'umma da yawa suke kalla. To jan hankali ga waɗanda suke da tunani, duk wanda yake da tunani, ka bar 'ya'yanka ko matarka suna kallon wannan fim ɗin, babban hatsari ne a wajenka. Domin me? Domin suna nunawa aure bai da daraja. Duk macen da ta yi aure wahala za ta sha, ƙalubale za ta fuskanta. A ce kin yi aure sama da maza huɗu ko biyar, a ce duka baki samu na kirki ba, kina nufin mata ne kawai suke da hali na kirki. Wato duk wanda zai yi aure wahala zai sha a rayuwar aure. Saboda haka ƙungiyar kare mutunci ta yi Allah wadai da ke.
Kuma ta yi maganganu marasa daɗi a kanki, magana ta domin Allah. Kin yi asara, kin yi babba asara, kuma inda baki shirya, muna fata Allah subhanahu wataala ya tsine miki. Dan abubuwan da yake yi, kina son ki ja mutane ga halaka ne, ki kai su wani guri wanda za su dulmiya cikin halaka su ɓata ga baki ɗaya. To ko kwangila kika amso, kwangila ki ba za ta yi tasiri a arewacin Najeriya ba. Domin duk wannan iskancin da kika ga ana cewa 'yan arewacin Najeriya ba su da mutunci, waye da waye, to suna mutunta addinin su. Ki bincika ki gani, duk wanda ya taɓa martaba addini ba a mai da wasa a arewacin Najeriya.
To amma saboda masu ra'ayi irin wannan na Abdul Turaki, sai sa kamfanin da suka shirya fim ɗin na Ƙaddara, wato Abnur Entertainment, suka fitar da sanarwa inda suka farranta kansu da wannan ra'ayi na Nafisa, kamar yadda suke cewa: Sanarwa, muna sanar jama'a cewa fim ɗin Ƙaddara da ɗaukacin masu shirya fim ɗin ba su da wata alaƙa da kalaman da Nafisa Abdullahi ta yi akan aure. Ra'ayin da ta bayyana ra'ayinta ne na ƙashin kanta, kuma baya wakiltar manufan fim ɗin na Ƙaddara, masu shirya shi ko kuma duk wani ɓangare da ke da alaƙa da wannan aiki. Mu a matsayinmu na masu shirya fina-finai muna mutunta darajar aure da muhimmancinsa a cikin addini da kuma al'adunmu. Haka kuma muna Allah wadai da duk wani furuci da zai rage martabar aure ko kuma ya jawo ruɗani tsakanin al'umma. Muna roƙon al'umma masu kallon fim ɗin Ƙaddara da su bambanta tsakanin ra'ayin mutum da kuma manufar aikin da ake gabatarwa. Fim ɗin Ƙaddara aiki ne na nishaɗantarwa da faɗakarwa, kuma ba shi da wata alaƙa da wannan batu. To wai ma shin dole ne sai Nafisa Abdullahi ta yi aure? Ba ma iya Nafisa ba, shin dole ne mutum idan ya rayu sai ya yi aure? An zaƙulo wani tsohon karatu na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wanda ya yi magana akan abin da ya shafi aure. Ya ce kai ba fa lallai ma mutum sai ya yi aure ba. Duk da dai wannan karatu nasa ba akan Nafisa Abdullahi ya yi ba, amma yana da alaƙa da wannan batu da ake cece kuce a kai. Mai malam ya ce?
Yin aure fa ba wajibi bane, gaya muku gaskiya. In ba za ka yi zina ba, ba za ka yi luwaɗi ba, kakka yi aurenka kawai, ka tare a masallaci kai ta karatun Qur'ani. Akwai littafi da na ɗauko nan, wani littafi in kai sacin ɗinsa ma yanzu da Larabci akwai, sunansa Al'ulama Ul Uzzam Allazina Atharul Ilma ala Zawaj. Malamai ne guda 37 wanda kowanne ya mutu bai aure ba. Cikinsu akwai mai Riyadus Salihin ɗin nan, Imamun Nawawi, bai taɓa aure ba. Ibn Taymiyyah na Ibn Taymiyyah har ya mutu bai aure ba. Imamun Tabari har ya mutu bai aure ba. So da haka abin da ake so ba wai musulunci ya tilasta ma sai kai auren ba ne. Akwai ma wanda ya ce haramun ne ya aure, haramun ne ma kai auren, saboda in kai ba za ka iya riƙewa ba, in kai ba za ka iya kulawa ba, ba ka da lafiyar da za ka iya biyan haƙƙin aure, ko ba ka da kuɗin da za ka iya ɗaukar nauyin ci da sha, sai a ce haramun ne kai aure. Akwai wanda za a ci kuma wajibi sai ya aure, amma taimaka masa ya auren, saboda an bar shi ya wa 'yar gidan Malam Muji ciki, ya wa 'yar gidan Malam shi, ya tewa 'ya'yan mutane ciki. Da haka ai maza maza a har haɗa kuɗi a aurar da shi don a kawo da fitina, ai karo karo a sallami wannan bunsurin. To kaga auren kenan. To ina kuma ga mutum in aka zo aka dinga yin abubuwa ba daidai ba, za a yi ta ganin ba daidai ba. To da aka tuhume tuhume, zarge zarge su suke jawowa, da kuma tsananin kishi da rashin sarrafa kishi.